إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا يسمع. ثم أما بعد. ‘Yan uwa Hausawa da masu sauraron sashen Hausa da inda suke gabas da yamma, kudu da arewa. A gurguje, wa'ansu kurakurai da wa'ansu alhazai suke yi in suka tafi aikin haji da umra, muka ga yana da kyau a tunatar da su, kuma wanda Allah ya rubuta za su zo haji wannan shekara ta 1440, in suka saurara kahin su zo za su ƙaurance ma wa'ansu kurakurai wanda ya kamata su san su, su yi, su gyara abubuwan da ya kamata su yi. Su ne za mu faɗi a gurguje saboda 'yan uwa su amfana. Kuskure na farko shine mutum ya shiga aikin haji bai kula ba da wajen gyatta niyya. Niyya kuma ita ce komai, ita ce aiki. Niyya in mai kyau ce, aikinka sai ya kyau. In ko akwai niyya mummuna, to aiki zai zama shi ma mummuna. Don haka ya kamata mu gyatta niyyanmu. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani a wani hadisi sahihi sananne mashhuri, wanda Annabi ya ce, innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lalle aiki yana jingine da niyyar shi. In ta ƙwarai ce, sai aikin ya zama na ƙwarai. In kuma wannan niyyar ba ta ƙwarai ba ce, aikin ko da zahiri mai kyau ne an yaba, to amma sai ya zamanto aikin nan ba zai karɓu ba gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan hadisin daman sababin shi, yayin da sahabbai suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai wani wanda ya bi su da nufin zai bi su can don ya auri wata. Wa'annan su sun yi niyyar hijira, shi kuma ya yi niyyar don ya bi bayan wata mace don ya aure ta. To ku duba tafiyar tare da zafin rana da ƙura da wahalar da aka isa can, su suna da ladan hijira, shi kuma sai dai ya samu wadda zai aura in ta yarda da shi. Wannan shine zai gwada mana niyya abun wanda abun in ta ƙwarai ce, aiki sai ya zama na ƙwarai. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani cewar in niyyar mutum ba ta mai kyau ba ce, aikin shi ko da zahiri mai kyau ne ba zai amfana da shi ba. Saboda Annabi ya ce yawmal qiyama iri uku daga mutane su ne farko wanda za a hasa wutan jahannama da su. Na farko malami ne, Alaramma ne, yana da ilimi, ya haddace Ƙur'ani, ya koyar, ya yi ta yi, ya yi ƙoƙarin shi, sai Allah ya kiro shi farkon wanda za a kira a ce mi kai da ilimin da Allah ya baka? Sai ya ce ya koyar, ya yi da gaskiya koyar mutane. Sai Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne saboda a yaba, an ko yaba. Sai Allah ya umarni jahannama, wannan mala'iku su ja su kai shi jahannama. Na biyu kuma mai kyauta, yana da dukiya, mai hali, ya kyauta, ya yi sadaka, ya amfanar da mutane a duniya ƙwarai da gaske. Sai a tambaye shi, mi kai da dukiyar da Allah ya baka? Sai ya ce yana ta bayarwa, yana ta infaqi, yana taimakawa, yana sadaka. To sai Allah ya ce ƙarya kake. Sai mala'iku su ce ƙarya ke, sai a ja shi zuwa Jahannama. Haka kuma shi kuma wannan wanda yake gwarzon yaƙi, shi ma ya yaƙi, ya kashe, an kashe shi, to gashi shahidi ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, dan me aka kashe ka? Sai ya ce saboda ya yaɗa addinin musulunci, saboda ya yi jihadi. Sai a ce ƙarya kake, mala'iku su za jahannama. Kun ga dai aikin mai kyau ne, koyar mutane, yaɗa ilimi, haka kuma amfanar mutane a wajejen infaqi da sadaka da makamancinsu, haka kuma jihadi fi sabilillah. Amma duk da wannan, da yake niyyar ba mai kyau bace, ta neman yabo ce da a shahara, to ka gani bai amfana ba. Sai Allah subhanahu ta'ala ya bai musu sakamako ba, sai sakamako daidai da niyyarsu. Don haka wanda zai zo haji ya getta niyya, niyyar ka sauke farilla, niyyar ka samu lada, niyyar Allah ya shafe zunubinka, niyyar Allah ya ɗaukaka ka, niyyar Allah ya gafarta maka kurakuranka. Wannan ita ce niyyar da za kamata. Wannan shine ake ce mai ikhlasi. To mutum ya yi ikhlasi da wajen aikin shi saboda ya amfana da shi, ya yi nesa da riya da kuma cewar ya yi don a gani, ko ya faɗi don a ji, ko don a yaba, ko don in ya koma gida a ce ga Alhaji na ya komo. Wannan abun yana da haɗari ƙwarai da gaske. Don haka yan uwa musulmi, mutum ya yi da gaske, getta niyyar shi, ya gama lafiya, don kare je ya faɗa a cikin wannan haɗarin da bai kamata ba mutum ya je ya faɗa cikin shi. Don haka ikhlasi shine komai, getta niyya ita ce komai a wajen aiki. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya umarne mu da wannan, ya ce fa'budillaha mukhlisan lahu din, mu bauta ma Allah kuma mu kaɗaita shi, mu yi aiki don shi, kar mu tara Allah da wani, kar mu yi dan wani. Wanda ya dan yabo ba dan Allah ya yi ba, wanda ya dan a yaba ko kuma dan ya shahara ko dan ya yi suna ko dan mutane su ji, wannan duka ba dan Allah aka yi shi ba. Don haka yan uwa musulmi, mu getta niyya. Farkon aikin da za ka yi jihadi da zuciyarka ka fi ƙarfin shaidan, getta niyya saboda aikinka ya zamanto na ƙwarai. In ka tafo Makka, ka je Madina, ka je Arafa, duka dai manufarka a wannan aikin shine ikhlasi. Aiki ne na Allah wanda za ka samu ladan shi, sakamakon shi gobe gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka yi ba don a ce ka yi. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, mutum ya rinka ya ɗamara ya yi na aniyar neman tuba, saboda duk wanda ya zo aikin haji neman tuba ya zo. Kuma daman Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu mu tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mu tuba duk tamu. Wannan kuma magana ta shafi mummunai. Mu tuba mu mummunai, mu koma ga Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu, ya umarnin mu da haka, saboda mu rabauta, mu tsira lafiya. Kuma Allah yana kiran mummunai yana ce ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku wanda kuka yi imani kuka amsa kira, ku tuba. Kuma tuba ana nufi da ita wanda ya komo ga Allah, ya bar mummunan aiki, ya gudu, kamar a ce bawa ne ya bijire ya gudu daga ubangijin shi, shine can kuma in ya komo ya miƙa wuya ya ce ya tuba, wannan sai a ce ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah yana murna da tuban bawansa. Shine ya kamata mu sani, yan uwa musulmi. To Allah ya taimaka muna jami'an, Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.